Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kuwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da daren Lahadi. Muna 11 ga watan Safar, hijira ya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar wato 26 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. A ranar 26 ga watan jiya na Yuli, yau muna ranar 26 ga watan Agusta, kwanaki wato 30 kenan da gwamnatin shugaban majalisar keton ƙasa ta wato CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman suka kasance a matsayin shugabanni na wannan ƙasa ta ta Niger, biyo bayan hamɓarar da mulkin da ya gabata na jamhuriya ta bakwai. To a wancan lokacin zuwa yanzu 'yan ƙasa da dama ne na nan da can ke fitowa domin gudanar da babban taro na gangami tare da gudanar da jerin gwano na nuna goyon bayan su zuwa ga wannan majalisa ta CNSP, tare da ba ta ƙarfin gwiwa na ganin cewa ta gudanar da aiki na gari domin hiddo wannan ƙasa ta mutu a cikin halin da take ciki, musamman ma akan fannin tsaro. Idan ba ku manta ba dai, a nan babban birnin Yamai, wato mutane da suka ɗauki aniyar goya ma wannan majalisa ta keton ƙasa ta CNSP goyon baya sun gudanar da wani babban taro na gangami a nan Stade General Seyni Kountché da ke nan babban birnin Yamai a yau innan da yake kwanaki 30, wato cikon kwanaki 30. Mazauna birnin Yamai sun sake fitowa kwansu da kwalkwatan su domin gudanar da irin wannan babban taro na gangami a nan Stade General Seyni Kountché. Wannan zaman taron da yake a karo na biyu, dubban al'umma maza da mata, yara da manya suka fito domin nuna goyon bayan su, kuma an samu halartar wato mambobi na wannan majalisar keton kasa ta CNSP. An gudanar da dai jawabai da dama a yayin wannan zaman taron, kuma al'umma da suka halarci wannan zaman taron burinsu shine CNSP ta yi duk abin da ya kamata domin ganin cewa an kawar da dukkanin dakaru na ƙasashen waje, musamman ma na Faransa da ake ɗaukar ta tamkar kanwa uwar gami wajen wato haddasa fitintunu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma wato mamaye arzikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, domin fiddo wannan ƙasa ta mu ta Nijar cikin halin da ta shiga shekarun da suka shuɗe.
Muna godiya, muna godiya da ƙoƙarin da kuka yi, wannan taro da kuka yi da ba a taɓa yi ba. Muna gaida ku ƙwarai-ƙwarai da gaske. Muna yi muku godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske, kuma muna kawo muku godiya Président du Conseil le Général Abdurrahman Tchiani. Yana gaida ku ƙwarai-ƙwarai da gaske, kuma ya gode, ya gode, ya gode. Mu zan wadda mun kai yanzu saƙo ne mun ka kawo muku na General Abdurrahman Tchiani. Ya gode da zawoku na nan ga, kuma ya gode da duka ƙoƙarin da kuke yi. Ya ce ku ƙara ƙoƙari, ku ƙara ƙoƙari don kokowa ba ta ƙare ba. Kokowa ba ta ƙarewa sai da aka ce duka babu Faransai, soji Faransai ko guda cikin Nijar.
Daga nasu waje, ƙungiyar ta fararen hula ta Debu Niger sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa musamman ma na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP. Ga ƙarin bayani.
Yau kun san tun lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, Niger ta shiga cikin wani sabon salo wanda ta ce yau alaƙarta da Faransa tana so ta yanke wannan alaƙa, domin alaƙar da take tsakanin Niger da Faransa alaƙa ce ta yaudara, alaƙa ce ta cuta. Don haka dakarun Faransa wanda suke nan a Niger, wanda da sunan yaƙi da 'yan ta'adda suka zo, kuma alhali mu tun wanda suka zo har zuwa yau babu wani ƙoƙari wanda muka ga sun kai wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Yau hukumomin musabi sun ba su wa'adi na tsawon wata guda wanda zai ƙariya a 2 ga watan Satumba. Kuma mun ga Faransa yau ta ce kamar ba za ta yarda da wannan wa'adi ba, domin a ganinta kamar hukumomin na yanzu masu ikon yanzu kamar ba su da wani dalili, su kuma ba zaɓensu an kai ba, Don haka kenan yau su ba su amsa wannan kira. Sun ce za su ci gaba da zama, alhali mu 'yan ƙasar Nijar, alhali hukumominmu mun ce yau ba musu wannan zaman da dakarun sojan Faransa suke yi cikin ƙasarmu. Tunda an ce Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ƙasa ce mai cin gashin kanta. Kenan yau ba shi yiwa, tunda mun ce ba musu, ba shi yiwa yau a kawo muna dakarunmu, dakarun ƙasar Faransa a aje muna su a nan birnin Yamai da muke ciki. Alhali tun wanda suka zo har zuwa yanzu, har yau ba mu ga unhwanin da sun kai ba a kamar alkawalin da sun ka ɗauka na yaƙi da 'yan ta'adda. Don shi ne muke ce ma 'yan Nijar, muke ce ma hukumominmu, yau ya kamata lokaci ne ya kamata ya zo wanda duka 'yan ƙasa ya kamata su haɗe kansu. Kowa ya kamata shi dibi alƙibla guda. Mu mun rance 'yan Nijar mun ce yau ba mu son dakarun Faransa, ba mu son su yau, ba mu son su gobe. Kuma insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarin mu duk abin da ya dace mu yi shi don mu ga mun cimma gurin wannan na korar dakarun Faransa daga ƙasar mu ta Nijar. Domin yau Faransa ya kamata ta gane duk abubuwan da take na minahici, na makirci, na munaƙisa, yau duka 'yan Afirka sun gane shi. Sun gane shi domin Mali nan ƙasar da an ka koro wannan dakaru suka zo nan ga, sai da sun ka kira Faransa gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, sun ka ce suna da ƙwaƙƙwaran kama hujjoji wanda Faransa tana goyuwa baya ga 'yan ta'adda wanda suke kashe al'ummarmu, wanda suke kashe 'yan uwanmu, wanda suke kashe sozawanmu. Ai kun ga abun da Faransa ta yi. Faransa har yanzu, har ila yau, Faransa ba ta amshi wannan kira ba gaban ƙungiya ta duniya, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan wannan yana tabbatar mana cewa Faransa duk cikin abun da ta kai batar gaskiya. Duk wannan tashin hankali da ƙasashenmu suke ciki, Faransa ce a baya gare shi.
Al'ummar unguwar Basura da ke nan babban birnin Yamai a yau ina nan suka gudanar da wani zaman taro na gangami domin nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, tare da gudanar da addu'a zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da salama a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Ga abin da suke cewa.
Mu dai 'yan karce Basura Sarukugu mun haɗu a yau, muna tare da su 100 bisa 100, 100 bisa 100, 100 bisa 100 ga shugabanmu kuma jagoranmu Abdurrahman Tchiani, zuwa ga kuma Prime Minister kin shi, chef de gouvernement kin shi Lamine Zeine. Shine muna jinjina ma 'yan ƙasar Nijar da suka huto kwansu da kwarkwatarsu, yara da manya, mata da maza, tsahi da yara, muka huto muka nuna yardanmu da su. Allah ba su sa'a kuma Allah taimaka musu gabaki ɗaya. Muna tir da Allah wade da wannan takunkumi na CEDEAO da UEMOA suka sa mana ƙasarmu, wanda kowa san bai kamata ba a ce an sa ma ƙasa wannan takunkumi. Muna tir Allah wade da shi, kuma mu da Allah muka dogara, kuma insha Allahu, insha Allahu za mu fita cikin wannan matsala da ake ciki. Allah yarda. Muna tambaya kuma da duka wasu base militaire da suke ƙasashenmu na sojawan Faransa da Amerika da Spain da Italiya da duk wata shara da aka kawo mana wanda ba su da amfanin komai a ƙasarmu. Ga su nan suna nan, amma kullum ana kashe mana sojawa, ana nuna soja mu ba su da ƙarfi, kuma ƙarya ne. Mun san da soja mu mazaje ne, suna aiki da ƙarfi da ƙarfi dare da rana don su kare al'umma kuma su kare ƙasar mu ta Nijar. Kenan ba ma buƙata wannan soja na Turai da suke nan suna ɓata mana ƙasa, wanda da su ma ne ake gama baki ana kashe sojawan mu.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nasu waje ƙungiyar tanta wato tsohon 'yan tawaye FDR sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai domin nuna goyon basu zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP.
Mu sofi 'yan tawaye na FDR wanda mun kai sulhu tun 2099. Mu ne muka yi wannan taron gangamin don mu goya ma sojojinmu baya, insha Allah rabbi. Dare da rana muna tare da su. Duk abin da ya taba su ya taba mu. Mu abin da muke so, su doki doka a hannunsu yadda suka doki doka a hannunsu, haka nan su shimfiɗa mana lahiya. Wani dangaya ya zo daga wani kasa ko kuma ya zo daga wani wuri ya shiga cikin kasanmu ya raba kanunmu, shi ya ci riba ya tafi, mu ban ma goyon bayan shi. Mu ban ma kama kofin shaniya wani ya tasa nono ya sha. Wannan ba ma goyon bayan shi. Sojojinmu wannan In dare ne, in rana ne, muna tare da su. Kuma abin da muke so a muna shimfiɗa lahiya, taburman lahiya muke buƙata. Mun san mun rasa maza, ga yaranmu marayu, ga matanmu suna nan ba su da mazaje. Ga shi nan kasanmu arziki cikin kasa, mu Niger ba ma ci, ba ma samu. Mu abin da muke so wani korahi su yi su can tare da France ko da Senegal ko da wane ne. Sai da yawo ba mu ma san ta ba. Wannan wata ƙungiya ce 'yan shugaban kasa wayanda suke lasan France. Dan Allah dan Annabi. General Tchiani, President Republic ne ke yanzu doka a hannunka ga doka. Wata ɗaya da ka ba da ma yayi yawa. Su bar muna kasa. Ya ishe mu. Yau shekara 60 ba abin da muka samu. Babu a Niger tawaye. Yau da gobe mu insha Allah muna bayan sojojinmu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu lahiya. Kuma mun gode ma Burkina, Mali, Guinea, sauran Afirka duka ku wayoyo inda jemun dan uwanka in wuta ya kama naka yana kusa da kai. To Ris, Shin, manyan doluwa nan ko ina ku tashi ku kama ma Niger mu fita a inda muke wannan.
Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a cikin garuruwa guda huɗu na wannan yanki na jihar Dosso, al'ummar yankin ne suka fito kwansu da kwalkwatansu na yin jerin gwano tare da taron gangami domin nuna goyon bayansu zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP, tare da wato yin jinjina zuwa ga shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, da kuma yi masa fata alkhairi na ganin cewa ya hiddo wannan ƙasa ta mutu Nijar a cikin halin da take ciki. A bikir aikin mu Maimuna Sumana ta halarci wa'annan tarurrukan, kama daga wato taron da ya shahi na garin Loga, Tesa, Fabidji da kuma Goruban Kasam. Ga ƙarin bayani a cikin jerin rahotannin nata.
Wannan hutowar da ake yi ana gwagwarmayawa musamman zuwa ga wannan ƙasar mu ta Nijar. Wannan dai hutowa shi yasa al'umma na Fabidji su ma da ke cikin gundumar Boboye ba a bar su baya ba. Su ma sun huto ne don kawo nasu gudunmuwa da goyon baya zuwa ga wannan babban majalisa na ƙasa mai kula da kariyar ƙasa kuma da ƙwace incin ƙasarmu, wanda ke da jagorancin General Abdurrahman Tchiani. Wannan saduwar da suka yi sun yi shi ne a makarantar santar da ke cikin wannan bariki na Fabidji, sannan suka taru a wannan babban ma'aikata na Meri da ke cikin wannan Fabidji. Ga dai jawabai da suka yi.
Wanga hito wanda 'yan commune de Fabidji sun kai, hitowa ne da sun kai su nuna ma duniya da cewa suna goyon sojawanmu na ƙasanmu a cikin ɗaukar mulkin ga da suka yi. Sannan kuma suna kira ga babban murya kawai yadda suka nuna ma jama'a 'yan ECOWAS da ake ce masa da yawo da ce ta da zamna tsaye da cewa za su kawo ma Nijar yaƙi, su tabbatar da cewa ba sojawa kaɗai ne ke da wannan mulkin. Matasa na Nijar gaba ɗai suna tsaye tsayin daka don su ma su kawo goyon bayansu. Ko da kashe mu za a yi mu duka, ba mu yarda ba sojawanmu a ce sojojin waje ko wani ƙasa ya zo yana mana mulki ba. Saboda haka muna goyon bayan sojawanmu 100%. Kun muna kira da babban murya ga waɗannan sojoji da su bar jin tsoro ko halgaba. 'Yan ƙasa na nan tare da su, ko mi zai faru muna nan tare da su. Kenan abin da muke nema gare su, arzikinmu da ke cikin ƙasa da ake ɗauka ana ba wannan wanda ake ce ma Faransa, matalautar ƙasa da ta mai da ƙasashenmu baya. Muna kira ga sojawanmu su mai da niyya babba su amshe mana arzikinmu, kuma duk ilahirin mutanensu ko kuma in ce sojawansu da ke nan ƙasa na Faransa, muna nema ga CNSP ta koro su da gaugawa, ka a ba su ko minti 25, ko minti 25, su tai su ba mu ƙasanmu, za mu kula da kanmu insha Allah. Allah ya ba sojawan mu sa'a.
Bayan wannan jawabai duka, lalle an yi ta ne a gaban magajin bariki na wannan Fabidji, shine Ahmadu Ahmadu Saini, wanda ya kwatanta musu da cewa ina muka tashi ina muka dosa a dangance da wannan hutowar da ake yi a cikin wannan faɗin kasa gaba ɗaya. Kuma ya tabbatar musu da cewa insha Allahu wannan sako da suka ba da sako ne wanda za a kai su wurin magabata. Kuma ya jinjina ma wannan matasa na bariki na Fabidji wanda su ma daga waje nasu sun samu damar shuka itatuwa a cikin wannan ma'aikata ta meri da ke cikin Fabidji. Al'umma na birnin Goruban Kasam dai sun huto su ma a wannan rana ta Juma'a, inda suka kasance a wannan babban masallaci ta Juma'a.
Wannan gamuwa da suka yi dai sun yi kawo nasu ƙoƙari ne da gudunmuwa a wajen fanni na karanta Kur'ani da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa kawo kwanciyar hankali cikin wannan faɗi na ƙasa kuma da sabkar damuna mai albarka. A dangance da haka dai, a cikin jawaban da suka yi, wannan jawabai dai sun kawo nasu gudunmuwa ne zuwa ga wannan babban majalisa na ƙasa gaba dai mai kula da musamman tsaron ƙasa kuma da ƙwace incin ƙasanmu. Ga dai bayanansu.
Mu 'yan karkarar Gorubankessam, gari 36 da ruga da unguwa 15, mu ne muka taru nan yau, kaman kwana 30, wata guda da soja suka ɗau milki. Ranar nan da muka zaɓa don saboda mu yaba ma Général Tiani da MSP don sun yi kumiya, sun muna abin da 'yan ƙasa suke so, da yake sun buɗa sabon lokaci wanda 'yan Nijar ba su yi tsammani ba. Sun nuna zarumci, sun nuna su 'yan ƙasa ne, sun taho cetonmu, don saboda ceton nan 'yan karkarar Gorubankessam suna musu babban yabo. Bayan wannan, muka ce lokacin baya abin da suka tarda mummuna ne, da ya ce 'yan ƙasa kuka suke gayi da nuna bambanci. Ga abu naka ba a baka, ga na a saida ma ba a saida ma. Sai muka ce muna wa gwamnati yabo. Ali Lamine Zeine muna mishi barka, muna wa 'yan ƙasa barka, saboda yau ɗan Nijar sai ya iya zuba ruwa ga ƙasa ya sha. Bayan haka nan mun ce muna zage damtse mu kama ma Premier ministre da gouvernement su yi ƙoƙari su yi muna aiki tukur wanda ga sa Nijar ya ci gaba banda bambanci karkara. Muna tambaya, muna roƙon gwamnati su mai da lokaci kaman sati na 16 ga watan Juli zuwa 3 ga watan Augusta ranan babban sallace-sallace inda 'yan ƙasa suna murna, samari da 'yan mata da soji, don saboda sun samu mun ji daɗi, kuma a ji daɗi a san ka yanzu ne Nijar ya samu gaba ɗaya 'yancin kai. Kuma muna da uranium, muka ce ma Tiani da CNSP su yi ƙoƙari nan da 'yan kwanuka su ida gina wannan barrage na Kandaji wanda ga su kuma centrale nucléaire wanda ga sa Niger ya samu kanshi ya hita daga kakanice.
Tun sanyin sahe na wannan Juma'a dai al'umma na birnin Tesa suka fito da fifi, musamman inda suka kasance a babban masallaci na Juma'a. A wurin wannan gamuwar da suka yi dai sun karanta Kur'ani mai sarki kuma da Fatiha da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasa, kuma da kare wannan ƙasar tamu da duk wani matsala da sai shigo cikin wannan ƙasar mu ta Nijar. Jirim kadan dai wannan al'umma na birnin Tesa kuma da kewayensu gaba ɗaya sun fito ne don kawo nasu goyon baya zuwa ga wannan babban majalisa na ƙasa mai kula da kariyar ƙasarmu ta Nijar kuma da ƙwace incin ƙasarmu, wanda ke da jagorancin Général de Brigade Abdurrahman Tiani. Kuma wannan fitowar da suka yi sun yi jawabai. A cikin jawaban nan nasu dai sun ce suna tare da wannan majalisa, suna kawo nasu gudunmuwa ne 100% na ganin cewa an kare wannan ƙasar mu ta Nijar kuma da duk wani musamman baki ko kuma sauran ƙasashe wanda za su shigo cikin wannan ƙasar mu da fitina. Lokacin da suka kare wannan karatu sun miƙa ma wannan magaji na bariki na Tesa wannan takardar tasu da ke ɗauke da wannan saƙonni. Kuma lokacin da ake gudanar da wannan babban biki an samu halartar masu garuruwa kuma wanda suka fito daga cikin kauyukansu daban-daban don halartar wurin wannan babban taro. Sannan shi kanshi wannan magajin bariki na Tesa ya ce musu insha Allah wannan alkawali ne wanda shi ma ya ɗauka, zai mika wannan takarda a cikin hannun magabata na wannan ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Muka ce ba mu yarda da Faranshi ba, ba mu yarda da CEDEAO ba. Wannan 'yan uwan namu wanda suke ƙasashen waje suna fata, suna nan suna ƙoƙari da arzikin da suka sata, suna ba wayansu su kawo min hari. To Allah kai ya ba su sa'a.
Allah kai ya ba su sa'a. Kun muna nan muna jiran su, muna nan muna jiran su. Inda dare ne, inda rana na, suna iske mu saye. Su Alassane Ouattara, su Macky Sall, su Tinubu, Tinubu shi tashi ta kare. Ƴan uwan Hausawa da suke can, abin nan sun ɗauki matakai bisan shi. Donc, amin. Donc, su mai da hankalinsu, su African ne kaman kowa. Don muna nan muna goyon bayan CNSP 100%. Muna nan muna goyon bayan Niger kinmu, tunda babu da wata kasa sai Niger. In mun mutu ma nan ne za a binne mu. Wallahi muna nan sai in daka, sai mun ga abin da ya hana tulu gashi.
A gaida Maimuna Sumana da wa'annan rahotanni guda huɗu daga jihar Dosso. Idan mun je a jihar Agadez, inda su ma daga nasu waje kwamitin nan da wato na sa kai da suka haɗa kansu na ganin cewa sun yi gwagwarmaya na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP, tare da wayar da dukkanin al'umma na cikin jihohi, musamman ma na ba da haɗin kansu a wannan lokacin da ƙasar ta ginci kanta a wannan hali, domin ganin cewa dai an samar da ingantaccen zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan kwamitin sun gudanar da wani babban zaman taro. Abokan aikin mu na jihar Agadez, musamman ma Ibrahim Sumaila, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin wannan sanarwa ta haɗin gwiwa na kwamitin jihar Agadez mai kawo goyon baya ga Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP da kwamitin sa ido na taka tsantsan domin tsirar da ƙasa CBSP, dukkaninsu sun mai da kai ne ga al'amuran da suka hau da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a kan milkin ƙasa, abin da ya zamanto abin alfahari da yabo a idon 'ya'yan ƙasa. Wato sun bayyana jerin koke-koken da suke buƙatar a shafe ma 'ya'yan ƙasa hawaye a kai.
An yi ta kiraye-kiraye, ƙasashen duniya sun ce za su kama Nijar hari ta hanyar ƙarfin soji, wanda har yanzu abin ya kasance barazana ne ga ƙasanmu, kuma muna tsaye da ƙahuwanmu dukan mu 'yan ƙasar Nijar, muna kame da juna saboda mu yaƙi wannan abin da ake so a muna, ba don komai ba saboda arzikin da ƙasarmu take da shi. Mu kwamiti wannan na goyon baya ga hukuma mai neman ceton ƙasar Nijar, muna kira ga sabbin hukumominmu da duk wanda ya ci amanar ƙasar Nijar ta hanyar détournement ko kuma hanyar sace-sace da sauransu, ba mu goyon bayan a bar shi ya yi yawo yadda ya ga dama, a kai shi cikin shari'a ta hukunta shi yadda ya kamata. Wannan kira ne wanda mu kwamiti muke yi. Kuma muna ba su goyon baya 100% in dai har tahiya wadda za a yi abu ne wanda zai ceci ƙasar Nijar, muna goyon bayan shi har inda za ya kai ga mu ba da ranmu ne. Ko da za mu ba da ranmu ne, muna goyon bayan hukumomin mu sojawan Nijar. Kuma muna kira ga hukumomin mu sabi da akwai wata luwa ko in ce wata doka wadda aka shinhuda, wanda mulkin da aka hamɓarar da shi ya shinhuda mana, musamman ma mu ga mutanen Agadez, saboda ba doka ba ce wadda ta shahi 'yan Nijar duka ba, mu nan jihar mu ce ta shafa. Doka bisa kan bakin haure wannan da muke ɗauka cikin motocinmu muna kai su suna bulaguro suna shiga Europa. Kenan abu ne wanda yana cin mana tuwo a ƙwarya don mi? Saboda tattalin arzikin jihar mu shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tattalin arzikin jihar mu. Kuma da aka kawo doka wannan luwa 036 ta hana wannan harkoki da ake yi nan ga, ya kasance matasanmu ba su da aiki, wasu suna tare-taren hanya, suna harkar banditism, suna harkar kaman fashi da makami da sauransu. Kenan ya kamata a diba wannan doka. Mu kwamiti wanda yake goyon bayan CNSP da bakin al'ummar garin Agadez kaf, ba mu so wannan doka ta ci gaba da amfani, muna so a yi maganinta.
Samun ƙasa mai cikakken inci inda 'ya'yan ƙasa za su rayu a cikin haɗin kai da daidaici da kuma samun tsaro tabbatacce a duka faɗin ƙasar Nijar na a cikin irin muradun da 'ya'yan ƙasa wato suke jiro a wajen Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP.
Idan mun je a jihar Tilaberi, su ma daga nasu waje ƙungiyoyin mata ne suka yi wato haɗin gwiwa na fitar da wata sanarwa domin baki ɗaya na yin fata alkhairi zuwa ga wato shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, tare da mukarrabansa.
Yayin da kuma matan suka gudanar da addu'o'i na fatan Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali da salama a wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga Sa'adatu Abdulrazak Kelesi da wannan rahoto.
Ina gaisuwa ga mutanen gari, ina gode musu kuma jama'a yadda muka huto da bubu muka nuna farin cikin mu da murnar mu zuwa ga Cani shugaban ƙasar mu. Muna gode musu kuma ko gobe muna bayan su. Allah Ubangiji da ya ba su wannan ikon, muna fata Allah ya kama musu. Muna baya gare su kuma 100%. Duk inda suka saka mu, mu ma mun tashi za mu saka. Yanda wa'ancan suka samu kuka, in Allah su ya raina kukan mu ta ƙare. Daga yau kukan mu ta ƙare, ba za mu sake kuka ba. In Allah ya duniya dan annabi, mun shirya mun kama makamman mu. Mun ce Allah, mun ce sojawa. Duk inda suka shiga muna bayan su. Kuma duk inda wanda ya ce ya zo mu da yaƙi, muna shirye muna jiran shi. In sun ɗibi na dahuwa, mu kuma za mu ɗibi na gashi. Duk yadda aka yi, babu tsoro, babu ja baya. Duk kashe-kashen gar suke muna don mu razana mu ji tsoro ne, sun yi ƙarya, sun yi ƙarya, ba za mu ji tsoro ba. Muna baya gare su. Ko mu da an mata yau mun ɗauki wanduna, yau mun ɗau makamman da kakin nan mu suka turbuɗe, mu huto su washe. Mun ce Allah, mun ce sojawa. Tunda yau sun huto sun gwada muna mazajen mu ne, kannan mu ne, yayin mu ne, ubannan mu ne. Kenan don haka mu kuma mun tsaya musu, kuma sun ɗebe muna takaici. Kannan mu da suka rasu a fagen daga, yau ga mu mu huto. Allah ya ji kansu, Allah ya raya kan sunna ɗiyansu da suka bari. Rayukan da Allah bai ba su ba, ya ba 'ya'yansu shi. Muna fata ga Cani ya tuna da ɗiyanmu marayu da matansu, tunda yau in ba kai karatu ba, kana zamne da yaro, baka sai da za ka yi ka ci da shi. Ga karatunsu, suna son education ɗinsu. Ya dubi Allah ya kama musu, mu ma muna baya gare su.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, yau take ranar 26 ga watan Agusta, ranar da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ware domin ranar Hausa ta duniya. Wannan kuma shine karo na takwas da ake gudanar da ita a faɗin wato ƙasashe. Wannan kuma kan mahimmancin da yaren Hausa ke da shi a cikin ƙasashe na duniya. Kamar ko ina a cikin ƙasashe, nan ma babban birnin Yamai an gudanar da wani ƙayataccen biki, musamman ma waɗanda aka shirya ma mata zarumai waɗanda suka taka abin a zo a gani kan harsukan Hausa. Zulaha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wannan karo na takwas na ranar Hausa ta duniya, an samu halartar wakilin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da wakilin ministan ilimi mai kula da bunƙasa harsunanmu na gida da wasu daga cikin tsohin 'yan majalisar dokoki da kuma sauran shugabannin ƙungiyoyin raya Hausa da kuma waɗanda suka tsara wannan taron, wanda ya gudana akan taken girmama mata zarumai da suka ba da gudunmuwa wajen raya harshen Hausa. Kamar yadda wakilin ministan ilimi da bunƙasa harsunanmu na gida, Malam Yahuza Ibrahim, ya yi bayani a cikin jawabinsa na buɗe wannan taro.
Wato ina son in nuna farin ciki da sunan minista, wato da wannan gagarumin taro wato da aka shirya a wannan shekara. Ina ji wannan biki wato ana yin shi a cikin ƙasashe fiye da wato ƙasa takwas, ƙasa 20, afuwan. Wato kenan wannan abin alfahari ne. Kamar yadda muka sani, wato ta fannin karatu, ta fannin ilimi, wato Nijar ta kama hanya na bunƙasa wato harsunanmu na ƙasa. Wato da aka yi, aka duba wato wannan aiki, sai aka ga ashe yaran da suka koyi makaranta, suka yi makaranta wato da harsunansu na gida, ashe sun yi hazaƙa, saboda an bi su sau da ƙafa har zuwa wato sakandare. An gane da cewa wato suna cikin yara wanda suka yi hazaƙa wato wajen koyon karatu. Sai a gano da cewa ashe wato hanya ce ingantatta wadda ya kamata a ce an ba ta ƙarfi, domin wato yau makarantunmu suna cikin hali wato na neman taimako, saboda wato abubuwan da yaranmu ke koyo wato da kwai ragi sosai a cikin shi. Shi yasa wato magabatan ƙasarmu a cikin shekara ta alif Ta 2000 wato da 12, wato suka kirkiro abin da ake ce ma wato réforme curriculaire, wato tsarin karatu wanda ake yi wato a cikin makarantu. Aka ce za a sanya wato harsuna na gida. Wato an buɗe makarantu 5,000 a cikin wannan tsari, wato domin a koya ma yara, yara su fara koyo da harsunansu na gida. To wannan tsari ana cikin shi, kuma insha Allahu wato za a ci gaba da shi.
A yau fiye da shekaru 50 da aka buɗe makarantun koyar da harshen Hausa, kawo yanzu 'yan Nijar maza da mata da dama ne suka lakanci rubutu da kuma karatu a harshen na Hausa. Haka zalika suna da yawa a ma'aikatu daban-daban na gwamnati da ma kamfanoni masu zaman kansu. A albarkacin wannan rana ta harshen Hausa a duniya, kwamitin tsara wannan biki ya karrama wasu ɗiya mata da suka taka rawar gani a wajen bunƙasa harshen na Hausa a Nijar.
Yau shekarar bana abu biyu, guri biyu muka sa ma gaba. Na farko, muka ɗauko taken ranar ga ta Hausa, muka ce menene matsayin mace a hanya tattali saboda bunƙasa al'adunmu na gargajiya a ƙasar Hausa. Da muka duba muka ce wanga dama za mu unhwani da ita, za mu karama mata na Nijar kuma da wanda muke tare da su zauruka daban-daban na duniya wanda suke gwagwarmaya saboda bunƙasa harshen Hausa. Ya zamanto 'yar jarida ce, ya zamanto marubuciya ce, ya zamanto mai koya karatun Hausa ne, ko mawaƙiya, ko mai wasan kwaikwayo, ko mai tatsuniya da kinginsu. A Nijar lalle mun yi ɗan leti, mun samu ɗan targaɗa saboda duka-duka kamar fara bincike na samun matan ga daban-daban. Sannan gurinmu na biyu, muna nan muna tusawa a ƙarƙashin majalisa daban-daban saboda harshen Hausa ya zamanto harshe ne na aiki a majalisanmu na duniya. Alal misali, kamar an kai je taro na Union Africaine, ba dole ba ka yi Faranshi ko ka yi English. A'a, ya zamanto harshe ne na aiki wanda kai Hausa ka za ka yi, su za su fasara. An ka je ONU, kai Hausa ka za ka yi, su za su fasara. To wannan shi ne gurinmu na biyu, da duk inda ake taro Hausa ta zamanto harshe ne na aiki kamar Larabci, kamar Ingilishi, kamar Turanci.
A ƙarshe mahalartan taron sun koka akan rashin tsari na ci gaba da karantar da harshen Hausa a cikin manyan makarantu kama daga CEG, Lycée har zuwa jami'a. Sun yi kira da a sake duba tsarin karatun bokon ƙasarmu ta yadda harsunanmu na gida, musamman ma harshen Hausa, zai samu babban matsayi a cikin sha'anin ba da horo, ilimi da karantarwa. Saboda shine harshe na biyu a Afirka kuma na 11 a faɗin duniya.
A gaida Hajiya Zulha Gambo da wannan rahoto. Da kuma rahoton ta ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komi ya so yarda, zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin wato editan mu na sashen yare na nan Télé Sahel, Alhaji Abakar Bizo, tare da taimakon Abdulhaq Mala Adamu, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sid Sha'ibu da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sa mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Niger. Assalamu alaikum.